Bincike ya bi ta kan shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan game da files na wato Jeffrey Epstein. Daga cikin tsokacin da malam ya yi game da wannan batu, ya yi tsokaci game da batun tura wasu sojoji ƙasar Turkiya da wasu bayanai da aka samu akan haka a cikin files na Jeffrey Epstein. Yayin da bayanan malam suka shafi Najeriya, arewacin Najeriya, ta'addancin Boko Haram, ta'addancin 'yan fashin daji da sauran matsaloli wanda ba sa rasa munasaba da ire-iren waɗancan ƙungiyoyi da ake zargin Jeffrey Epstein yana jagoranta ta ainihin wato alaƙa da wasu manyan shugabanni domin wato bautawa shaiɗan a ƙarƙashin wata ƙungiya ta asiri. Malam ya nuna mamakin sa ƙarara game da yanda Jerry Gana shi yake zuwa, aka riƙa zargin yana zuwa yana ainihin belin Muhammad Yusuf, da sauran bayanai da ya yi game da yadda duniya ta yi nisa, ake ta ƙulla makirci kala-kala ga ƙasashen musulmai, musamman mu 'yan arewa ba ma bin matakan da suka dace domin magance matsala, yayin daga a kudu nan suna ɗaukar wasu matakai kuma suna samun sauƙin har-haren ta'addanci. Duka wannan a ƙarƙashin binciken files ɗin Jeffrey Epstein. Za ka yi mamaki, binciken zai ta faɗaɗa, za ka iya jin wasu abubuwa waɗanda za su ɗaure maka kai sama da yadda ka ji a baya, a cewar malam, kamar da muka ɗauko muku tsokacinsa tun daga farko. Bari mu ƙarasa jin waɗannan bayanai waɗanda suke ƙunshe da wato bayani akan ƙasarmu da matsalolin da muke fuskanta da kuma bincike akan ƙasar Turkiya a cikin files ɗin wato Jeffrey Epstein.
Wallahi baka san me kake yi ba. Wallahi baka san me kake yi ba. Duk wanda zai zuga ka yanzu ka ɗau bindiga ka ce za ka yi jihadi, wallahi yana zuga ka ne saboda yana musu aiki. A nan na ƙara linkin abun da wasu abubuwan da suka faru a Najeriya. An yi ta maganan Jerry Gana, shi yake karɓan belin Muhammad Yusuf lokacin da ake hidiman Boko Haram. Sai ka rasa me ya haɗa Jerry Gana da Muhammad Yusuf. Sai yanzu ne amsan ta bayyana. Wallahi sai yanzu ne amsan ta bayyana. Ga nan abun da ya faru. Jerry Gana, ko yana so ko bai so, sai sun sa shi yayi. Dole kuma yi. Kun gane me nake faɗa? Dole ne yayi. Saboda haka duk wanda zai zuga ka ka ɗau makami a yanzu, ka gane cewa indirectly wallahi ba ma addinin kake aiki, musu kake aiki. Saboda za su yi amfani da kai ne su lalata inda kake zaune don su cimma burinsu. Amma baka isa ka kafa gwamnatin musuluncin da za a ce wai ta zauna har ta yi tasiri. An gane ko? Dole yanzu ana babin a yi karatu ne a gano waɗannan almundahanan a magance su. Wani abun mamaki a cikin wasiƙun shine abun da aka faɗa akan Tayyip Erdogan, Tayyip Rajab Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya. Daga cikin wasiƙun da Jeffrey Epstein ya tura, ya tura cewa ayyuka da yawa da suka yi wanda su da su ba su nasara. Wannan shugaban ƙasar Turkiya gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya na biyu yana lalata su. Suka ce akwai wasu sojoji da aka tirena su. Mutum 50, an kashe musu maƙudan kuɗi, aka tura su Turkiya da kuma Siriya. Suka nitse a cikin harkan tsaro. An gane ku? Suka nitse a cikin harkan tsaro. Sai gashi Tayyip shi kaɗai ya dinga yana kashe su ɗaya bayan ɗaya, sanda ya ƙarar da su 50 ɗin nan duka. Kuna ɗaya daga cikin abin da ya ɗaga musu hankali suke bayanin ya kai haka ya faru. Kun fahimci abu? To kun ga a ɗaya ɓangaren sai mu ce duk da musulmai an bar su a cikin duhun kai, ba san me yake faruwa ba, amma akwai ɗaiɗaiku wanda sun fahimci siyasan duniya, sun fahimci inda aka dosa. An gani? Wallahi yanzu da a ba mu kayan aiki mai kyau, genuine, a ba mu dama mu bincike akan banditry a arewa, wallahi mun ci duk wanda yake da hannu, kuma sai mun ciro source ɗin da yanda ainihin abun ya samo asali. Shi ba Fulatani an ɗora shi akan iya hanyar da zai kare kansa kenan, abin da aka ɗora shi kenan. Wa ya ɗora shi akan wannan fahimta? Wa ya bashi makaman? Me yasa ya bashi? Ya bashi daga sai dan ya kare kansa ne, ko ya bashi ya lalata arewa ne, ko ya bashi dan ya sa cikin damuwoyi ne? Abubuwa da yawa da yawa waɗanda suna buƙatan abinci ko su bincike mai kyau. To amma mu da yake arewa kamar himari ne ya hamilu asfara. In kana neman typical mutane sokaye sokaye number one na bugawa a jarida, wallahi in ka zo arewa ka kure.
Ba bambanci tsakanin jahili da mai ilimi. Mai ilimi bai san me ma amfanin ilimin ba. Duk wanda ya je karatu bai samu aikin gwamnati ba, shi kan yayi asara, yayi banza. Shi yasa har kaga ma wai ka ji mutum yana ce ba zai je makaranta ba saboda ba a samun gwamnati a aikin gwamnati. Wallahi na jerin wannan ko ba ni ma comment, shiru kawai nake in tashin bar wurin. Ka san ba da mutum kake magana ba, da mahaukaci kake magana, soko wanda bai san ina duniya ta fuskanta ba. Ana maganan karatu, yake maganan aikin gwamnati. Aikin gwamnati fa ɗaya ne daga cikin amfani sama da 1000 na karatu. Shi kaɗai sai ka cire shi ka ce ba za ka yi karatu ba. Wallahi tallahi za a yi. To amma in muka yi karatu muka ko ba mu san me da mu yi amfani ba, mu san aikin zaɓen banda aikin gwamnati. Yanzu nan ɗazu da yamman da mun je mun haɗu da wani a masallacin Gwallaga, ɗan Shi'a ne haka, master's degree fa yake da shi. Amma yana zuwa jikin motar yana ga wasu hoton Zakzaki ta baya da ta gaba da a jiki ya manna haka. Ya ce masa, kai da hankalinka ka sa wannan? Ya ce mu a aƙida ta ne ba. Na ce wallahi tallahi baka da hankali. Wallahi karatun ka bai yi ma amfani ba. Ai wannan man da mana yan acaɓa ne suke da yan keke napep. Wanda ba su da ko takardan sakandare mai kyau. Wallahi. Amma kai level na intellectuality ka, ka kai wani matsayin karatu, ka kai wani matsayin wayewa, aƙidan kan har sai ka ɗauko wani abu ka manna a jikin motan ka wai kai kana tallan wannan aƙidan ka, in banda kawai ilimin ka bai maka amfani, baka san me yasa Allah ya baka ilimin ba gaba da. An gane ko? Kowa da yanzu ka je mana ka ga in ana rally, wa yake riƙe fastoci dan Allah? Yan iskan gari. Magai wannan yanzu inda da aje ka bashi fasta a ce ya wannan daga, wallahi zai haƙura da abin da aka bashi. Saboda me yasa? Yana da wayewa, ya san cewa wannan abun kunya ne, shi level ɗinsa ya wuce wannan. An gane ko? To amma ya kaga mutum da hoton Inyas da miye gaba da baya da wani katon carbinsa a wuya, wai shi yana gwada shi ɗan Tijjaniya ne. Inda za ka ajiye shi sai ka kawo wanda suke sa irin wannan hoton, za ka ga cewa level ɗin rayuwansu da baiwan da Allah ya musu ba fa iri ɗaya ba ne. To yanzu in kai da kake da ilimi ka yi wannan, shi wannan da bai da ilimin Arabi, bai da na boko, ya yi wannan, to me bambancin ku? In an ce maka masalin himari yahmilu asfara, an yi kuskure? Wallahi ba a yi kuskure ba. Ba a yi kuskure ba. Gaba ɗaya ba mu san darajar kanmu ba, ba mu san kiman kanmu ba, sai kuma sa ido wanda suka san darajar kansu. Yanzu Yarabawa sun yi nisa, kullum zagin su muke, ƙabilu, 'yan iska, maciya amana, wanda kuma sun fi mu hankali. Lokacin da wannan kashe-kashen ya fara bayyana, su ba sun yi Amotekun ba, Amo mene? Amotekun ko? Duka jihohinsu suka haɗu suka yi wani force guda ɗaya wanda zai iya tunkaran wannan matsalan, kuma har yanzu matsalan ba ta yi tasiri sosai a yankinsu. An gane ko? To amma mu ka duba, dan Allah, ka duba Sokoto, ka duba Zamfara, ka duba Kebbi. Dan Allah, ko su bai kamata a ce sun haɗu sun yi wani ƙarfi ɗaya da za su fuskanci wannan damuwan ba? Amma da yake muka masalil himari ne yahmilu asfara, ba za mu iya wannan aikin ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Akwai aiki a gaban mu fa. Akwai aiki a gaban mu wallahi. Allah dai ya ba mu dama mu gano matsalar mu kuma mu iya gyara. Mu dai da mu ta wayar da kan mutane. Ko aikin bai yiwu a zamanin mu ba, mun san Allah zai kawo wasu wanda muka wayar da kansu, wanda za su tsaya su ƙwato 'yancinsu da 'yancin yankinsu kafin lokaci ya ƙure. Dan lokaci yana neman ƙure mana a nan arewa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Za mu tsaya a nan. Hakika a bayanai na ƙarshe, a yi haƙuri, yau ranar da za mu rufe dama ana ɗan jawabai. Za mu miƙa godiya ne ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu dama da lafiya muka yi karatun har zuwa wannan lokaci, an gane ko? Sai kuma mu miƙa godiya zuwa ga masu sauraron mu, wanda idan har karatu aka zo ba mai sauraro ga ba za a yi karatu ba, an gane ko? Ba za a yi karatu ba, dole sai an samu masu sauraro da masu bibiya. Sa'annan kuma sai wanda suka taimaka da dukiyansu, an gane, wanda alhamdulillah Allah ya koro mana mutane da dama cikin anguwa da wajen anguwa, wanda gaskiya suka yi hoɓɓasa aka kawo matakin da ake ciki. Da masallacin nan ba ta da ko kujera, An gane ko? Amma aka samu teburi, aka samu kujeru, aka samu kayayyakin aiki waɗanda ake gudanar da karatuttuka da su. Wannan da ba da wasu sun cire dukiyarsu ba, wallahi da haka bai samu ba, da ba kawo wannan matakin ba. An gane ko? To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu, Allah ya albarkaci dukiyansu. Matasan Zango da suka yi hoɓɓasa, su ma suka yi ta haɗa kuɗi a azumin bara, suka yi abin da ya dace, da kuma wasu dattawa wanda suka ba su ma da gudumawa sosai gaskiya. Muna ƙara miƙa ƙoƙon bara da Allah, irin asusun da suka yi wancan karan su yi bana ma, saboda akwai abubuwa da yawa gaskiya. Ramadan yana cin kuɗi sosai. An gane ko? Sai kuma alfarma da muke roƙo na gaba shine nan masallacin ba a samun abubuwan tallafin Ramadana gaskiya. Asali ma abinci irin na wanda ake ɗan kawo bakin masallaci a ɗan yi buɗe baki, gaskiya ba a wani samu. An gane ko? Ina ga bara an ɗan kawo kunu bai fi na ɗan kwana 4 ko 5 ba, abin da ya yanke. To muna da al'umma da yawa a nan, wasu suna da hanyoyi daban-daban da za su iya kawo irin wannan abubuwa. Kuma kowa ya san Zango dai anguwa ne da muke da buƙata, muna buƙata. An gane ko? Da Allah duk wanda yake da hanya ya taimaka, ko ɗan take away 200 a dinga kawowa. In wancan maga ya sa aka kawo 200, mai kaba ya sa aka kawo 200, kaga mun samu nawa? Mun samu 400. Lallai muna miƙa ƙoƙon baran mu akan wannan. Kuma wannan masallaci ba a tallafin marayu. Bana muna so mu buɗe gaskiya, shi ma ya zama daga cikin tsare-tsaren mu akwai tallafin marayu. An gane? Saboda mun gwada kanmu, mun ga za mu iya abubuwa. Saboda haka mu ɗan fara namu iya ƙoƙarin, sa'annan wanda suke waje da wanda suke amfana da karatun su ma sai su mene? Sai su shigo su tallafa mana. An gane mu? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga kuma za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. A wanda suke bibiyan mu ta social media, za a sanar da ranar dawowa, amma sai an yi sallah insha Allah da a sanar kuma da a faɗa a duk wuraren da muke karatuttuka insha Allah. Abinda muka faɗa daidai tsawon wannan lokaci, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake kuskure ne, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu cewa wannan kuskure ne, kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Akwai wani bawan Allah, abokina Ɗan Juma Haladu. An gane, babu kuma na ce babu bar a gane ba. Yana ɗaya daga cikin gaskiya wanda ga wannan ruwa dai kun san baya yankewa. Da yake na samu kuma da yake abokina ne, har in bai kawo ban an tashi a karatu yin tura ce a kawo mun ruwana. An gane ko? To gaskiya dole ne mu jinjina masa gaskiya, wallahi ya yi ƙoƙari sosai, ruwan bayan yankewa tun da aka fara karatu. A wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya gwada akwai masu amfani da iya dama da ƙarfin da Allah ya ba su don su ga sun yi abin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin su. Ina ga za mu yi addu'a. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.